Magajin Wilberforce. Ba mu nemi wani abu babba a wajenku ba, ba mu nemi ku tattaro rundunarku ku zo a fita yaƙi da Ururu ba. Abin da kawai muka nema a wajenku shi ne kowa ya je ya kare garinsa. Shin wannan zai zama wani babban abu wanda ba za ku iya ba? Idan dai ba za ku iya yin wannan ba, shin kuna ganin akwai wani amfani na ba ku mulkin garuruwan naku? Abin mamaki, a wannan lokaci Fatima ce take yin wannan furuci. Ita kanta mace ce wadda take da dogon tarihi na hana yaƙe-yaƙe da kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin tarzoma ba ta faru ba. To amma a wannan rana ita kanta furucinta ya canja. Babban abin da ya jawo haka shi ne ta ga cewa waɗannan mutane da suke zaune a majalisin ba su amsa wa Ahmad da wuri ba, har sai da suka gama kalle-kalle da juna sannan suka gyaɗa kai. Shi ya sa ta saka baki da wuri. Wanda suke majalisar suka gyaɗa kai da sauri. Su kansu sun tabbatar da cewa a yanzu a wannan hali tabbas gidan Wilberforce babu wani sauran wasa a cikin maganganunsu. Idan da ɗaya daga cikinsu zai yi gyaran murya ko kuma ya nuna rashin amincewarsa, to da tabbas hukuncin da zai fuskanta sai ya haura na Airuma. Daɗin daɗawa kuma, idan da za su yi wa abin kallo na tsanaki, za su ga cewa ko kaɗan ba a tsawwala musu ba. Hasali ma wannan abu ma shi ya kamata a ce su kansu sun yi, ko da kuwa a ce ba a ba su umarni ba. Sarki Kiru ya miƙe tsaye, ya dunƙule hannunsa ya.